Qiyama. Ina ga kamar mun shiga babin ko? Eh? Eh. Ok, a nan muke? Mun ƙare babin ko ba mu ƙare ba? O, haka za mu tashi a hadisi na biyu ko? Yawwa, haka yake. Wato, za mu tashi babu sifatil qiyama wal jannati wan nar. Mun shiga babin, mun karanta hadisi ɗaya sai lokaci ya yi, shine sai muka tsaya a wannan wajen. To yau za mu tashi a hadisi na biyu a cikin babin, wanda shine hadisi na 1774. Amma bari mu ɗan karanto hadisin farkon sai mu haɗa karatun ya zama waje ɗaya kenan. Malai ce babu siffatil qiyama wal janna wan nar. Babin siffar ƙiyama, wato da kuma siffar aljanna da siffar wuta. Allah ya mana bayanin siffofin alƙiyama a cikin Alƙur'ani, haka ya ba mu siffofin aljanna, ya ba mu siffofin wuta. Ita ƙiyama tana ɗauke da abubuwa na ban tsoro na tashin hankali. Shi yasa Allah ya kira ta da sunaye daban-daban. Wani wajen Allah ce alƙari'a malƙari'a. Kalmar alƙari'a malamai sun fassara ta da me? Da tashin ƙiyama. Wasu ka ce hal ataka hadisul gashiya, to wannan ranan ne duka. Yawmat tagabun, duka wannan ranan ne. Don haka Allah ba ta sunaye da yawa irin halin da na tashin hankali da yake cikinta. Ita kuma aljanna Allah ba mu siffofinta da daɗinta da abubuwan da suke ciki domin mu kwaɗaitu zuwa gare ta wajen yawaita ayyukan alheri. Ya kuma gaya mana wuta da siffofinta masu tsanani na azaba don mu tsorata daga azaba, mu kiyaye munanan ayyuka. Hadisin farko a cikin babin hadisi Abi Huraira radiyallahu anhu, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ƙala. Hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, innahu layatin rajulun azimun saminun yawmal qiyama. Ya ce za a zo da wani mutum mai girma, mai kiba, mai maiko ranar kiyama. La yazinu inda Allahi janaha ba'udatin, ba zai kai wato skelinsa inda za a sa aikinsa a auna, ba zai kai nauyin fiffiken sauro ba. Ikra'u, ya ce ku karanta fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazana. Wato ranar kiyama ba za a matsayar musu da skeli ba. Abinda Allah ya faɗa mana, malamai sun fassara rajulun azimun saminun, ko dai siffa ta mutum wanda yake mai jiki, mai kiba. A ce in mutum kana son ka ga kakkarfan mutum, ka gan shi dogo ko mai jiki mai kiba, alaman yana jin daɗi kenan ko? Dama dogo ne, sannan kuma gashi da kiba, yana jin daɗi. To da ka gan shi sai ka ga ka wannan mai kuɗi ne ko mai jin daɗi ne. Wasu kuma suka fassara abin da ake nufi da azimun saminun, mutum ne wanda a zahirinsa in ka gan shi mutum ne wanda ya siffantu da cikan kamala, wato mutum ne wanda za ka gan shi kyakkyawa da alaman mutunci, ko bai ce komai ba za ka ce wannan mutumin kirki ne. To amma ranan kiyama idan aka zo, ko skelin awo ma ba za a sa mishi a auna aikin shi ba, saboda bai da aiki mai kyau da za a auna. Domin ana auna ayyuka ne idan mutum ya zamanto yana da aiki mai kyau, yana da aiki mai muni, to sai a auna ga wanne zai rinjaya. Amma wanda nashi gaba ɗaya ba mai kyau, to me za a auna? Babu. Wanda kuma nashi dukka mai kyau ne, me za a auna? Babu.
To amma wanda ya haɗa mai kyau da mai muni, shi za a auna masa. To manzo Allah ya ce mutum zai zo ka gan shi mai cikan kamala, amma ba za a ma sa skelin awo a auna mishi aiki ba, saboda bai da wani aiki mai kyau a duniya, duk da yanda ya siffantu da mutanen kirki. Ai kun ga wannan akwai bala'i ciki. Shine sai ya yanko ayan yake cewa wala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazana. To Allah ya ba mu siffan su a cikin Suratul Kahfi, ya ce qul hal nunabbi'ukum bi aksarina amalan, ko in gaya muku wa'inda suka fi asaran aiki ranar kiyama, mutanen da za su yi aiki a nan duniya amma in sun je ranar kiyama asara ne, ba ko scaling awo ba za a ɗora musu ba, balle a auna aikin. Allazina dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Su ne wa'inda ayyukansu suka ɓaci a duniya, amma suna tsammanin suna kyautata aiki. Wato suna munanan ayyuka, amma a tunaninsu mai kyau suke yi. Ranar kiyama sai su je, tunda aikin mai muni ne, to sai ya zama na gabaki ɗaya ma ba za a ma sa sikeli a auna aikin ba. Shine la nuqimu lahum yawmal qiyamati wazana. Allah ce ulaika allazina kafaru bi ayati rabbihim. Wa'annan fa su ne wanda suka kafirce wa ayoyin ubangijinsu, wa liqa'ihi, da haɗuwa da shi. Fa habitat a'maluhum, don haka ayyukan da suka yi mai kyau ɗin ma Allah ya ɓata shi, ya zama bai karɓa ba. Wa'annan fa su ne wanda suka kafirce wa ayoyin ubangijinsu, wa liqa'ihi, da haɗuwa da shi. Fa habitat a'maluhum, don haka ayyukan da suka yi mai kyau ɗin ma Allah ya ɓata shi, ya zamo bai karɓa ba. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazana, saboda haka ba za mu tsayar musu da skeli ba ranar kiyama. Allah ya tsare mu. Kenan tunda muna babi ne na siffan munafikai, in mun lura da wannan ayan da wannan hadisi, yana magana ne akan wayanda suke da nifaqul itiqadi. Munafinci mun sha bayani cewa munafinci kala biyu ce: akwai nifaqul amali, akwai nifaqul itiqadi. Nifaqul amali shine munafinci na aiki. Wannan baya fitar da mutum musulunci. A samu musulmi yana karya, ya zama munafiki, don yana da wata siffa ta munafikai. A samu musulmi na cin amana, ya zama munafiki. Don me? Dan ya ɗauki wata siffa ta munafikai. A samu musulmi na saba alkawari, ya zama munafiki, don ya ɗauki wata siffa ta munafikai. Amma duk waɗannan ayyukan a matsayin musulmi fasiki yake, ba su sanya shi ya zama kafiri ba. In yana ɗaya da siffa ɗaya a cikin siffofin, to yana da wata siffa ta munafinci. In ya haɗa su duka kuma, ya zama tataccen munafiki na al'amali. To shi kuma nifaqul itikadi asalan mutane ne da suke shigowa cikin musulunci, su karɓi musulunci. Wasu ma za ku ga Yahudawa ne, wasu Nasara ne. Wannan wato ya fi faruwa daga ɓangaren makiya addinin musulunci. Za su shiga ne don su fahimci musulmi, su gano ta ina za su cuci musulmi. Daga ba su ma yarda da musuluncin ba. Za su iya zama su yi karatu da ku, su yi sallah da ku, a yi tafsiri da su, a yi azumi da su, duk abin da kuke na musulunci suna yi. Amma fa ja'a habrun min al-ahbari ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Wani malami daga cikin malaman Yahudawa ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Faƙala, ya ce, ya Muhammad, ya kai Annabi Muhammad, inna najidu anna Allaha yaj'alu samawati ala isbi'in. Mun samu a cikin littafi nan, sai ya zamo a ina, ko a littafinsu na Attaura da Linjila, ko kuma sun gani a Ƙur'ani, amma na fi cewa a littafinsu, tunda sun karanta littafin, tunda an ce malamin Yahudawa ne. Ya gani, ya ce sun gani an ce Allah ranar kiyama zai naɗe sama ya riƙe ta a yasa ɗaya daga cikin yasun Allah. Wal ardina, sammai, kun ga sammai bakwai ko? Sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, duka Allah zai dunkule su ya ɗora su a yasansa ɗaya. Sannan ƙasa ta ɗaya, ta biyu, har zuwa ta bakwai zai dunkule ta ya ɗora ta a yasansa ɗaya. Ya ce wa shajar Ala isbi'in, sannan dukkan bishiyoyi su ma za a dunkule su, Allah ya ɗora su akan yasansa ɗaya. Wal ma'a wasara, shi kuma ainihin ruwa da tudu, Allah zai dunkule su ya ɗora su a yasa ɗaya, ala isbi'in, akan yasa ɗaya. Wasa'iril khala'iqi ala isbi'in, sauran halittu duka kuma sai Allah ya haɗa su akan yasa ɗaya. Fa yaqul, sai Allah ya ce, anal maliku, ni ne sarki. To nan kun ga hadisin nan, hadisi ne wanda yake magana akan aƙida. Ya bayyana mana cewa Allah yana da yasu. Kun san akwai wanda suke musanta siffofin Allah. In ka ce Allah yana da yasu, sai su ce ka siffanta shi da halitta. To nan Allah, annabi da kansa ya ce Allah yana da yasu, kuma ranar kiyama ga abubuwan da zai riƙe da yasunsa. To a ƙa'ida ta aƙida, in kai aƙida ka ce Ahlus sunna, kuma aƙidan magabata, annabi da sahabbai da tabi'ai, to shine sai ka tabbatar ma wannan sifa ma Allah, amma ba za ka faɗi irinta ba. Wato tabbatar da siffar daban, faɗin irin siffar kuma daban. Ko muna fahimta? Wato sai ka ce Allah yana da yasu. An ce to me yasa ka ce yana da yasu? Sai ka ce annabinsa ne ya ce gashi nan. Kuma annabi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Duk abin da annabi ya faɗa gaskiya ne, in dai har an tabbatar da hadisi ya inganta, to gaskiya ne, ba ja. To sai a ce to yaya yasun Allah suke? To nan sai ka ce a'a, ban sani ba. To kun ga cewa Allah yana da su daban, cewa ga irinsu daban. Mun fahimci wannan babi ne na aƙida, sai ka nutsu. Kenan da suke kawo hujja su ce laisa kamislihi shay'un, ba a misalta Allah da wani abu. Ashe cewa Allah da yana da yasu baka misalta shi da wani ba, amma ka ce yasun iri kaza, to shine ka misalta shi. Mun fahimci wannan? Kamar yadda Allah ya ce yana da hannu, nan ya ce yana da yasu, a Ƙur'ani kuma ya ce yana da hannu. Da shaidan ya ki sujjada, me Allah ya ce? Eh? Me yasa baka yi sujjada lima khalaqtu bi yadayya, da abinda na halitta da hannuna ba? Ya nuna yana da hannu ko babu? Sannan a wata ayan ya ce yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah na sama da hannunsu. Kaga duk ya tabbatar mu kanshi hannu. To amma hannun shi ba za ka ce iri kaza ba ne. Kamar yadda ka san yanzu za ka ɗaura agogo ko? Amma da agogon sai sinke, sai ka ce hannun agogona ya sinke. Ana faɗin haka a Hausa ko ba a faɗa? To shikenan, sai a tambaye ka yanzu, idan ka ce hannun agogonka ya sinke, ka ce hannun agogonka irin hannunka ne? Amma za a ce maka baka da hannu don an ce kai ba za a kamanta ka da agogo ba? In an ce baka da hannu, cikan kamala ne ko na ƙasa? To ba a ba Allah wata siffa ta na ƙasa. Sai ka ce yana da hannu, ka ba shi cikan kamala. To yaya hannun yake shine ba za ka faɗa ba. Doka sai ka yi ƙiyasi akan wannan. Duk wata siffa da Allah ya ba kanshi a Ƙur'ani ko a hadisi ingantacce, to sai ka tabbatar mishi da siffan, amma ba za ka faɗi irin siffar ka ce iri kaza ba ne. In ka ce iri kaza, to shine ka yi laisa ka mislihi shay'un, ka saba wannan aya. Amma in ka ce yana da shi, to tauhidul isbat kenan, ka tabbatar mishi da abin da ya tabbatar ma kansa. Ina ta an gane. Idan ka yi tawili kamar yadda wasu malamai suke yi, kamar yadullahi, in sun zo fassara ko a wasu tafsirai ko suna tafsiri, sai su ce in an ce hannun Allah, ai an kamanta Allah da halitta, don haka a ce ikon Allah. To iko kuma Allah ya kira shi kudura, kuma Allah ya san iko, ya san hannu, bai ce iko ba, ya ce hannu. Don haka sai ka ce hannu, ba za ka canza ma Allah abin da ya faɗi ba. Wannan ita ce aƙida ta ahli sunna. Abu na biyu a hadisin, za mu dubi girman Allah da matsayin Allah don mu ji tsoron Allah. Yanzu kai hannunka ya so nawa ne? Ya so biyar. Amma menene girma abin da za ka haɗa yasunka biyar ɗin nan ka tallafa shi? Kun fahimce ni? To amma shi Allah ya sa ɗaya ne, Zai ɗauki saman ɗaya har sama ta bakwai, yasa ɗaya, kasan ɗaya har kasa ta bakwai. Ka dubi girman ƙasa, ka dubi girman sama, sannan wannan bakwai, wannan bakwai, kowace yasa ɗaya ɗaya zai ɗauke su. Kai kuma in ka haɗa guda biyar ɗin duka, nawa za ka ɗauka? Muna ganewa kuwa? Yana nuna mana girman Allah da matsayin Allah da ikon Allah. Saboda haka sai ka duba ka gani, yawan ruwa da yawan tudu in an haɗa su waje ɗaya a yasa ɗaya suke. Sannan bishiyoyi duka a haɗa su waje ɗaya a yasa ɗaya suke. Kai yanzu an sassara bishiya ɗaya, za ka iya ɗaukanta a tafinka da yasu biyar? In dai bishiyar babba ce ko ƙarama ma ko za ka iya ɗaukanta. To wannan yana nuna maka matsayin Allah, ka gane Allah ya fi kowa, ya fi komai, ya fi ƙarfin duk yadda kake tunani. Sannan sai Allah ya ce anal maliku, ni ne mai mulki. Kai ka san nan ne mulki take. Idan an ce ya haɗa sammai bakwai a yasa ɗaya, ina wani sarki da yake rayuwa ko wani mai mulki da ke rayuwa a cikin ƙasa wanda shi zai ce yana da mulki? In an naɗe ƙasan, a ina yake? Shi yasa Allah ce shi ke da mulki. So ɗan abin da ya baka, ko shugaban ƙasa ya baka, wato ya ɗan muntsuna maka ne, bai kai fiffiken sauro ba. Shi kake tinkaho da shi ka saba wa Allah, ka cuci mutane, ka zalunci mutane. Amma Allah ya ce anal maliku, ni ne mai mulki. Fadahikan nabiyu sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya yi dariya. Muna tare da farkon hadisin ko? Malamin Yahudawa ne ya zo ya ce ma annabi, mun karanta kaza, mun karanta kaza. Da ya gama ba da labarin, sai manzo Allah sai ya yi dariya, hatta badat nawajizuhu, har sai da hakoransa na gaba ɗin nan suka fito waje. Annabi ya yi dariya sai da aka ga hakorinsa. Me yasa? Tasdiqan liqaulil habri, yana gaskata maganan da wannan ba Yahudan ya faɗa. Ina ma'anar wannan? Wato ashe Yahudawan nan sun san gaskiya, sun ki bin Allah ne kawai ko? Sun san girman Allah amma sun ki bin Allah. Wato wannan ya gaskata shi ne, kuma yana mamaki, ashe suna da wannan ilimin amma kuma duk da haka ba sa bin Allah. Mun fahimta ai? Summa qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta wannan aya, ya ce wa ma qadarullaha haqqa qadarihi wal ardu jami'an qadattuhu yawmal qiyamah was samawati madwiyatun bi yaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Yace ba su girmama Allah ba haƙiƙanin girmama Allah. Ba su girmama Allah ba haƙiƙanin girmama Allah. Saboda me? Mutumin da ya zo ya ba da wannan labari, wa'annan abu ɗaya ana sa su a yasun Allah, ya san girman Allah ya kai haka, amma yake saba wa Allah, bai girmama Allah ba. Allah ce wal ardu jami'an, ita ƙasa gaba ɗayan ka qadattuhu, zan damƙe ta yawmal qiyama, ranan ƙiyama, was samawatu matwiyatun bi yaminihi, sannan sama kuma za a naɗe ta a hannun damansa. Subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah, wa ta'ala, kuma ya ɗaukaka, amma yushrikun, da abin da suke masa shirka. Shin sun san Allah yana da wannan matsayi suke bautawa gumaka, suke sabawa Allah, su yi shirka? To wannan ayan kun ga ta nuna me? Za a danƙi ƙasa ranar ƙiyama, sannan a naɗe mai sama. To in an danke ta, a ina za a barta? Sai ka haɗa da hadisin, tana yasan Allah guda ɗaya. Saman in an naɗe ta tana ina? Tana yasan Allah guda ɗaya, kuma ba sama ɗaya ba. Kuma kar ku manta, hadisi ya bayyana cewa sama ta ɗaya idan an ɗauke ta gaba ɗayanta aka jefa ta a cikin sama ta biyu, kamar ka ɗauki kwandala ne ka wurga a cikin daji. Haka sama ta biyu a sama ta uku, haka sama ta uku a sama ta huɗu, haka har sama ta shida a sama ta bakwai, haka girman su yake. Yanzu ya zaka kwatanta girman? Amma duka Allah zai naɗe su. Naɗewa a wasu wajen zaka ga an ce naɗewa yadda ake naɗe taburma, yadda zaka naɗe taburmanka ka ɗauka, haka za a naɗe shi a ɗora a hannun a yasan Allah guda ɗaya. Ba su kai su Allah ya riƙe su a hannu ba, sai dai a ɗan yasa. Allah ya ɗaukaka. Wallahi shi yasa duk wanda yake baya bin Allah ko baya tsoron Allah, to bai san Allah ba. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan kitabu tafsir, suratu Zumar, babu wa ma qadarullaha haqqa qadarihi. Mun gani wani sai ya ɗauko ya fassaran ganin dama, ya ce nan ne aka samu salatul fati ko? Amma fassara ma kaddara ne, girmamawa. Ba su girmama Allah haƙiƙanin girmamawa ba. Dan na ji wani yana cewa wai salatul fati a cikin Ƙur'ani aka samo shi, sai dinga ɗauko irin wayannan kalmomi, wa ma qadarullaha. To kun ga an samu qadar wa haqqa qadari, Allahumma salli ala Muhammad lil fati haqqa, na manta da ita ma. An gane ai, sai ya sinto kalmomin a cikin ayoyi sai ya haɗa. To ba nan matsalan take ba, ba mu yi musu ba. Duk kalmomin an same su misali a Ƙur'ani ko? To a inda duk aka samu kalmomin, inda ya ɗauko kalmar ya haɗa ya ba da salatin fati da falalansa, shin haka ne ma'ananta yake a wannan ayan? Ɗaya kenan. Na biyu kuma, da umarnin wa ya haɗo wannan ya fitar da salatin? Da umarnin wa? Allah ne ya umarce shi? Tun ba Allah ne ya umarce shi ba, shi ya sa kansa. To an yadda ya sa kansa ya ɗauko kalmomi ya haɗa ya sa kaka bi? In Allah yana son su zama maka shari'a, shi da ya saukar da Ƙur'anin ba zai cire maka kalmomi ya ce ga abin da za ka yi a kalmomin nan ba? Mun fahimta ai. Saboda haka ruɗo ne kawai. To Allah yana da girman, Allah ya ɗaukaka. Hadisi na gaba, hadisu Abi Huraira radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallama kala, ya ce yakbidullahu al-arda, Allah zai damki ƙasa, wa yadwi sama'a, kuma ya naɗe sama, biyaminihi, da damansa, thumma yaqulu, sannan ya ce anal maliku, ni ne sarki, ainal mulukul ard, ina sarakunan bayan ƙasa? Ba muna da sarakuna ba? Muna da masu mulki ba? Kana tafiya an jera motoci ana binka juyi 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 juyi, ka zo ka bankaɗe mutane ka wuce ba? To ranar kiyaman Allah naɗe kasa zai tambaya ina kake, ka fito ka yi magana. Kun san akwai tashi hankali ko? Shi yasa ana buƙatar mai mulki ya san addini, kuma sanin addini ya san sunna. Saboda shi siffa ta mulki abu ne wanda yake sa girman kai, sai wanda Allah ya tsare. Mutum ne za ka gan shi mai tawali'u, mai tsoron Allah, Allah yana ba shi mulki sai ka ga ya canza ya dawo mai girman kai. Balle ma yanzu iri yadda muke a Najeriya, na kusa da shi ma suke sa shi girman kai. Yana jin shi ya gane addini, in ya zo sai assalamu alaikum zai yi sunna, ya miƙa hannu sai ya muta wane ne, wane ne, wane ne, ya ki ba da hannu. Shi sarkin ko shi mai mulkin shi ne zai maka sallama ya miƙa hannu, yana son ku gaisa, ku raya sunnan Annabi. Annabi ya ce musulmi da musulmi in suka musafaha ana kakkaɓe musu zunubai ko a ba su lada 50-50 ko? To shi yana so ya samu wannan, ya mika kama kai kuma munafiki kana ja da baya kana ce a'a wallahi a'a wane ne, wane ne. To tun ana yi, tun ana yi, tun ana yi, har aka waye gari sai ya fara jin cewa ashe shi yanzu ya fi ƙarfin ya sha hannu da mutane. Kun ga kun ɗora masa girman kai. Allah ji kan wani maroki da wani gwamna, ba don sun mutu ba, amma labarinsu aka bani. Kun san akwai maroka masu zuwa gaban manya su yabe su, su yabe su, a cikin yabon har da ƙarya. To mutumin shi wanda ya zama gwamna mutumin kirki ne. Ya zama gwamna, kafin ya zama gwamna a masallaci a ko'ina shine a gaba, yana gaisawa da mutane, yana da musafaha, kasancewa shi dai babban mutum ne. Sai Allah ya bashi gwamna. Yana zama gwamna sai ya daina shan hannu da mutane. In ga mika masa sai ya ƙi baka hannu. Ana nan haka, ana nan haka, ranar maroƙin nan ya tare shi kawai, ya sha gaban shi, ya masa ka ya ce sannu Allah.
Ya kama faɗa, "Ni za ka ce wa Allah?" Ya ce, "Eh mana." Ya ce, "To muna sallama ba ka mika mana, to ba ka zama Allah ba? Allah ake ɗaga masa hannu biyu a yi Allahu Akbar, to mun ɗaga maka tunda ka zama Allah." Ya ce, "To wallahi yau ɗin nan ka tattara ka bar Government House, ka bar mun gidana." Ya ce, "Wallahi ba zan bar gidan nan ba sai uwata ta bar gidan nan." Ya ce, "Wa uwarka a gidan nan?" Ya ce, "Duniya." Aka ce kuma ran da ya faɗi zaɓe, a ranar mutumin ya ɗauki ‘yar jakan shi ya koma gurin wanda ya ci. To kun ga ana son in ka zama babba ka samu mutanen kirki su kewaye ka, masu ilimi kuma wanda za su baka shawara. Duk da yanzu in mu yi wannan magana sai a ce su malam ba su waye ba, ba su san zamanin da ake ciki ba. Ai yanzu in ka zama wani, ai ana iya poison ɗinka ma ta hannu in ka sha. A'a, ai mun sani mana. To shi mai poison ɗin ya fi ka wayo, zai iya sa ai poison ɗinka, kai kuma ya kai ka za ka zama wawa? Shi in zai sa wani abu ya sa poison ɗin ya zo ya sha hannu da kai, kai ya kama ka, shi bai kama shi ba, kai bai sa ba za ka sa in za ka shiga mutane ba, ba shi kenan ba. Allah ya shiryar da mu. Daka musafaha tana da kyau. To Allah zai ce, "Ina masu mulki na ƙasa?" Akwai mai fitowa ya magana? Babu. Allah ji kan Ƙala Rawi. Ya ce idan ya rasu, Allah ya sa wani sarkin yana kusa da shi, in Allah ya faɗi wannan magana ranar sai ce, "Ka ce ga ka." Allah ji kan Ƙala Rawi. Kun san Ƙala Rawi malamin sunna ne. Eh, saboda ya yi karatu ne daidai da zamaninsa, shi yasa wasu ba sa fahimta. Amma wannan abun da yake sawa ana raha ana dariya ba ƙaramin nan na bidi'a da duka ya yi ba. Shi ya share ma ahli sunna fage wajen tabbatar da sunna. Ya sha ɗauri, ya sha abin nan, amma duk da haka ya yi ƙoƙari akan sunna. Allah ya ji kansa da sauran malamai da suka gabata. To ranar kiyama Allah kaɗai shine sarki, shine lillahi wahidul qahhar. Kamar yadda Allah faɗa wani waje, limanil mulkul yau, waye mai mulki a yau? Sai a yi shiru. Sai Allah ya ce lillahi wahidul qahhar, Allah kaɗai marinjayi. Wasu kuma suka ce in Allah ya ce limanil mulkul yau, wane ne mai ainihin mulki a yau? To mutane gaba ɗaya dukkan halittu a gaban Allah da a tashin kiyama babu sarki babu talaka, za su ce lillahi wahidul qahhar. Kome mulkinka a duniya ka tabbatar yau baka da shi, sai ka ce Allah ne mai mulki shi kaɗai kuma shi ne marinjayi. Shi yasa a aƙida hatta kalman da ake faɗi alƙalin alƙalai a aƙida laifi ne, sarkin sarakuna laifi ne, sai dai a ce shugaban sarakuna ko a ce shugaban alƙalai. Ina jin ba ku manta ba, mun yi wannan karatun a ƙarshen Riyadus Salihin ko? Annabi ya hana a ce mutum alƙalin alƙalai ko sarkin sarakuna. Allah shine sarkin sarakuna, don ranar kiyama shine zai ce limanil mulkul yawm. Allah ya ce lillahi wahidul qahhar, ko kuma dukkan bayi har da sarakuna su ce lillahi wahidul qahhar. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan kitabun Raqaiqi, babu yaqbidullahu al-arda, babin da ke bayanin Allah zai danki ƙasa. Hadisi Ibn Umar radiyallahu anhuma an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama annahu qala, hadisin Abdullahi dan Umar daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allaha yaqbidu al-yawmal qiyamati al-arda, ranan kiyama Allah zai danki ƙasa, wa takunu samawati bi yaminihi, sai sammai su kasance a hannun damansa, summa yaqulu, sannan ya ce anal maliku, ni ne mai mulki. In wani ya isa ya ce shi ma shi ne. Ina ta gane. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan Kitabut Tauhid, babi na kaɗaita Allah da mulki. Babu qaulin lahi ta'ala lima khalaqtu bi yadayya, don me baka yi sujjada ma abin da na halitta da hannuna ba? Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Kamar lokaci yayi ko? Da saura ko? To mun fahimci wannan ko?
To wannan duka fa ranan kiyama ne zai faru. Duka ranan kiyama ne. Amma ku dubi yadda muke shagaltuwa, mutuwan ma muna mantawa da ita, balle ma ranan tashin kiyama. Wato ita mutuwa kaɗai, inda za mu zauna mu yi tunaninta da kyau, ta ishe mu mu ji tsoron Allah. Yanzu yau in mutum ya mutu, yau aka yi janazansa, abin da za ka tambaya, shekara nawa za ka yi kafin a yi tashin kiyama kana kwance waje ɗaya? Wannan kaɗai bai ishe ka ba? Ka kalli yadda ake kabari. In an ce nan za ka kwanta, a ce a dawo maka da ranka a barka a ciki, ba za ka rube ba, ka rayu har sai an yi tashin kiyama za a tashe ka. Kana ga rayuwar za ta yi maka? To wannan kaɗai bai ishi mutum tsoron Allah ba? Kar ku manta ba, tun halittan Annabi Adamu, wanda suka mutu har yanzu suna nan suna jiran tashin kiyama ne. Shekara nawa? Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Babu fil ba'si wan nushuri wa sifatil ardi yawmal qiyama. Babin da ke bayanin tashin kiyama da kuma yadda za a watsa mutane wajen tashin kiyama, a tattaro su zuwa wajen hisabi. Wa sifatul ardi yawmal qiyama, da yanda ƙasa za ta zama ranan kiyama. Hadisu Sahal ibn Sa'ad, hadisin Sahalu dan Sa'ad, kala ya ce, samitu nabiyya sallallahu alaihi wasallama yaqul, na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, yusharun nasu yawmal qiyama alal ardil bayda. Za a tara mutane ranan kiyama akan wata ƙasa fara, afra'a, wanda take kaman jaja-jaja, ka kursatin naqiyin laysa fiha ma'alamun li ahadin. Yace za ta zamanto kaman wani dunkulen abu ko wani abu shimfiɗaɗɗe, kai shimfiɗaɗɗe, wanda yake fari kal, wanda babu wata alama a kanta. Abin da yake cewa shine, ranar kiyama idan aka yi tashin kiyama, wannan ƙasan da muke gani ba a kanta za a yi wa mutane hisabi ba. Ita mun ji za a naɗe ta ko za a kau da ita. To ƙasar da za a yi wa mutane hisabi a kai ranar kiyama, wata ƙasa daban Allah zai kawo. Ƙasan nan tana shimfiɗe ne, babu wani alama a kanta. Yanzu wannan ƙasan da muke tafiya akwai alamomi da yawa a kanta. In kana tafiya za ka ga gida a kanta, za ka ga bishiya a kanta, za ka ga rafi, za ka ga dutse, ko ba haka ba? In za ka yi tafiya sai a ce idan ka yi tafiya ka wuce kwana kaza, za ka ga wani dutse kaza, ka yi kaza, alama kenan. To ita shimfiɗaɗɗiya ne, ba za ka ga komai ba, kawai iya kallonka a shimfiɗe take, babu komai a kanta, ba dutse, ba komai, ba wani abun da ɗan adam zai gani ya ce ga wata alama can ko ga wani abu a can. Shine ma'anan hadisin. Mun gane ai? To nan ne za a tara mutane mai ranan kiyama, sai a yi musu hisabi. Allahumma hasibna hisaban yasira. Allah ya mana hisabi mai sauƙi. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan, Kitabur Riqaqi, babu yaqbidullahu al-arda. Babu nuzulil ahlil janna, babin da ke bayanin masaukin 'yan aljanna, wato me irin ƙasar aljanna da kuma irin abincin da za a ba su a cikin ainihin aljanna. Yace hadisu Abi Sa'idin al-Khudri qala qala nabi sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, takunu al-ardu yawmal qiyama khubzatan wahidatan. Yace ƙasa za ta zama ranar kiyama damka guda a wajen Allah. Ya takaffa'u hal jabbaru biyadihi, Allah yana dankanta da hannunsa. Aljabbar sunan Allah ne, an gane ai? Kama ya kaffa'u ahadukum khubzatahu fi safar, kamar yadda ɗaya yake riƙe kubzansa a tafiya. Me khubza? Eh, me khubza? Ana fassara biredi da khubza ko masa ko gurasa, abin da dai aka soya yayi ɗan jaja-jaja da fari-fari. To haka siffar ƙasar take, amma Allah zai danƙe ta a hannunsa ya shimfiɗa ta domin tashin kiyama, kamar yadda mutum yake dankan gurasarsa Ko biredinsa idan yana tafiya ya ɗauko zai ci. To haka Allah zai danƙi ƙasan ya shimfiɗa ta. Ya ce nuzula li ahlil janna ko fi safari, kamar yadda mutum ke riƙe kubzansa a tafiya, Allah ya ce nuzulan li ahlil janna. To wannan irin abinci ne da za a sanya shi ma 'yan aljanna. Wato kalmar nuzula tana fassaruwa da masauki, tana fassaruwa da abinci. An gane ai? Kalmar nuzul daga nazala yanzilu, inda kake sauka. To in mutum ya sauka, me ake buƙata a wajen? Eh, yanzu kana zuwa ka yi tafiya, sai aka kama hotel ɗin da za ka kwana. In ka sauka hotel ɗin, kana ajiye kayanka, me kake buƙata? Abinci. To shi yasa lokaci sai a ɗauki kalman abincin sai a bata aro na me? Na masauki. Kamar yadda in ka karanta usulul fiqh a cikin Alwarka ɗin, ɗaliban da muke karatu da su, za ku ga muna misalin ga'it, bayan gida. Kaman a Hausa bayan gida ai ba wannan da muke ci a toilet shine bayan gida ba. Bayan gida daji ne inda ake zuwa a biya buƙata irin na ba haya ko. To wannan wajen da ake zama ɗin a yi wannan abin da zai fito a jikinka, to shine sai aka ba wajen sunan, aka ba abin sunan wajen. An gane wannan? Yanzu an yi bayan gida, in mutum ya shiga bayan gida sai a ce yana bayi ko. Yaro sai ya kashi, sai a ce yaron nan ya yi bayan gida. Kun gane? Yanzu akwai wani ya ɗauki sunan wani kenan. Nan inda ya shiga zai biya buƙata, me sunan shi? Bayan gida. Abin da ya a gurin, me ake ce masa? Sai a saka ya ba a son a ce kashi, sai a ce bayan gida. Kun fahimci wannan? To kamar haka kalmar nuzulan tana ɗaukan masauki, tana ɗaukan me? Abinci. To nan ana maganan irin abincin 'yan aljanna wanda in sun sauka cikin aljanna, irin abincin da za a tattala musu, Allah zai dunkula shi a hannunsa ya tattala musu, kamar me? Kamar yadda mutum yake tattala biredinsa ko gurasansa a hannunsa idan ya yi tafiya, guzurinsa. To sai a ba su a cikin aljanna, shine ainihin me? Abincinsu. Sai ya ce fa'ata rajulun minal Yahudi, wani mutum daga cikin Yahudawa sai ya zo, faƙala, sai ya ce barakar rahamanu alaika ya Abal Kasim, albarkan Allah mai rahama ya tabbata a ganka ya kai Abu Qasim. Wa Abu Qasim? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ita ce kunyansa ko Abul Qasim. Sai ya ce rahamar Allah ta tabbata a kanka ya kai baban Qasim. Kun ga in kun ɗauki wannan hadisin da wancan na baya, za ku gane ma'anan gairil magdubi alaihim waladdallin. Dama malaman tafsiri suka ce su Yahudawa Allah ya yi fushi da su ne don sun san gaskiya suka ƙibi. Yanzu kun ga wancan ya kawo gaskiya, annabi ya dariya ya gaskata shi ko? To yanzu kaga wannan, ku dubi kalman da ya yi, faƙala barakar rahamanu, ya san akwai Allah mai rahama amma baya masa biyayya. Ya Abul Kasim, ala ukbiruka bi nuzuli ahlil janna yawmal qiyama? Yace ko in baka labari game da abincin yan aljanna ranar kiyama. Kai kaji an ne fa shege ba yahude, wai shi zai ba annabi labarin abincin aljanna. Ƙala bala, sai annabi ya ce eh, ba ni. Dama ka'idar labari shine in mutum zai baka labari to sai ka saurare shi, in gaskiya ne ka gaskata shi, in karya ne ka karyata shi. An gane ai? Ba za ka ce to wannan ai ko ba musulmi ba ne, ko wannan ba aƙidan mu ɗaya ba, ba zan saurare shi ba. Aka saurare shi ya baka labari, sai ka gaskata shi ko ka karyata shi. Idan gaskiya ne ka gaskata shi, in karya ne ka karyata shi. Kun ga manzo Allah ya ce eh, ba ni labari. Sai kuma kala ya ce takunul ardu khubzatan wahidatan, Ƙasa za a mai da ita ta zamo kaman biredi guda ɗaya, kama ƙala Nabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Annabi ya yi bayani. Fa nazaran Nabi sallallahu alaihi wasallama ilaina, sai Annabi ya kalle mu. Kun ji, Bayahude ne ya zo gaban Annabi yake cewa kamar yadda Muhammadu ya faɗa, kuma a gaban wa? Kun gane karatun? A gaban shi Annabi. Wai ga yadda za a yi da ƙasa, yadda za ta dawo ya ta zamo kaman ga yadda yanayin abincin 'yan aljanna. Sai ya ce wai kaman yadda Annabi ya faɗa. Kuma ku duba fa, barakar rahamanu ya Abal Kasim, ya san Annabin ne yake magana a wajen, amma sai mai da damirin kuma kamar yadda Annabi ya faɗa. Wa ya gane me yake so ya nan? Makirci ko? Yana sai kauda tunanin mutane ne, ya nuna wannan maganan ta yi girma, ta ina za a yadda da ita. Sai Annabi kuma sallallahu alaihi wasallama sai ya kalli sahabbai da ya ce kamar yadda Annabi ya faɗa. Summa dahika, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi dariya, hatta badad nawajizuhu, har haƙoransa suka fito waje. Summa ƙala, sai ya ce, ala ukhbiruka bi idamiha? To tunda ka gaya mun abincin aljanna biredi ne, masa ne, soyayyen abu, ba shine khubzu ba? To ni ko in gaya maka miyan da ake cin abincin da shi? Eh, haka ake yi ai. In mutum ya zo ya ƙure ka, to ya gama iliminsa sai ka ƙara masa, to sai ya raina kanshi. Kun ga manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama, ya ce kamar yadda Annabi ya faɗa. To sai Annabi ya nuna mishi ai ma bai gama ba da labarin ba. Allah ji kamala Albani. Aka ce wata rana an kai shi gaban area commander akan wani rigima, aka sa kaset ya nannage yan bidi'a. Area commander ya ce, wannan maganganun da ka faɗa duka magananka ne? Ya ce nawa ne, ni an rage mun ma ai, domin kaset ɗin da aka sa 60 ne, ni kuma nawa 90 ne. Yanzu kana nufin duk maganganun nan da ka faɗa haka suke? Ya ce, ah, baka ji ina faɗin littafi ba? In na yi magana ina faɗin littafi. Sai a sa kaset ɗin, duk abin da na faɗa sai a ainihin sai da kaset ɗin, a buɗe littafin a karanta, in ba haka ba ne a kashe ni. Ai in ka tinkari mai karatu mai tsoron Allah, ka ɓaro wa kanka matsala, wallahi baka sani ba. To yanzu kun ga Bayahudin nan ya ɓaro wa kansa, ya ce in baka labarin abincin 'yan aljanna kamar yadda Annabi ya faɗa? Ya ce eh. Bayan ya bari, sai Annabi kuma ya ce to ai akwai ƙari. Kun gane karatu? Ya ce to bari in gaya maka, in gaya maka kayan miyan da ake haɗa wannan abincin aljanna da shi. Ƙala, ya ce idamuhum balamun wa nunun. Ya ce abin kayan miyan wato bijimi, balun ɗin nan malamai su yi ta magana akan kalman, inda za ku duba cikin sharhan da ya ce balamun ɗin nan, ya ce fihi ma'anahu akwalun li'alil janna. Ya ce akwai maganganu da yawa cewa wannan irin kayan miyan ga 'yan aljanna. Wallahu ala kulli ya ce wasahihu, maganan da tafi inganci, minha, daga cikin maganganun da aka yi mai balamun ɗin nan, ya ce ma maktarahul muhaqqiquna, shine abin da malamai masu ilimi suka zaɓa, annaha lafzatu ibraniya. Ya ce wato kalma ce ta yaren Ibraniyanci, ba Larabci ba ne. Ya ce ma'anaha biha, sai suka ba da ma'anan da shi, ai Ibraniya asau, abin da suke nufi da kalman wato da Ibraniyanci shine asaur da Larabci, sauru shine bijimi. An gane? To a taƙaice za mu iya ganewa ko kama a ce abinci ne, miya ne da za a yi da naman bijimi. Wannan sai in kai sarauta irin ta da za ka gane. Kun san sarakunan da naman bijimi suke ci, amma kuma a bijimin sai tozo. Tozo yana da maiƙo, yana da nama, don haka Gidan sarakuna ake kaiwa. Kar mu faɗa, mu ma jikokin sarakuna ne, amma ba a sani ba. Allah madaukakin sarki ya ba mu dacewa. To, kama a ce za a yi abincin da nama, sai ce wa nun. Kalmar nun shine kifi. Wa zunnun ko shine, in ka ji nun shine kifi. Amma Islamiyya me ka sani? Samakun ko hut, duka kifi ne. To, nun shine ya ce kayan miyansu, wato ana yi ne da nama, kamar naman bijimi da kuma me, da kuma ainihin kifi. Ƙalu, suka ce wa ma haza, me wannan ɗin, wato me wannan kalman balamun ɗin da nunun da aka ce da su? Ƙala, sai Annabi ya ce musu, thaurun wa nunun yakulu min za'idati kabidihima 70,000. Yace ainihin bijimi ne da ainihin kifi wanda ake ɗorawa min za'idatin akan a tire, wanda daga ainihin girman bijimin ko kifin, daga hantansu kawai in aka saka mutum 70 za su ci a aljanna. Ya girmansu yake kenan? Wato Allah yana nuna mana cewa ko duk abin da ka gani a duniya, wato ɗan kaɗan ne, photocopy ne a lahira. An kawo mana shi a duniya, sai a maka misali da na duniya don ko kwakwalwanka za ta iya gane darajar na lahira. Amma babu wanda kwakwalwan shi zai iya ɗaukan daraja da girma da daɗi da ke lahira. Shi yasa da Annabi ya siffanta aljanna, ya siffanta kayan daɗin aljanna, daga ƙarshe sai ya ce fiha ma la ainun ra'at. A cikin aljanna akwai abin da ido bai taɓa gani ba, akwai abin da kunne bai taɓa jin shi ba ma, ko labarin shi baka taɓa ji ba, idonka bai taɓa gani ba. Yace wa ma khatara bi bali ahadin, yace bai taɓa tunaninsa ma, bai taɓa zuwa a zuciyan wani ba, ba wanda ya isa ma tunaninsa ma ya kai. Kai, Allah ya bamu aljanna jama'a. Duk abin da ka ji an faɗa aljanna, komai daɗinsa, komai yawansa, an ɗan gusura maka ne don ka sa kwaɗayi. Sannan duk wani abun da ka gani na jin daɗi a duniya, to an nan baka ɗan photocopy ne ɗan kaɗan, photocopy da yake dishi-dishi, bai fito ba ma sosai. Ina wata an gane. To shine don ka yi mai, don ka gane lahira. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan, Kitabun Rakai, babu yaqbidullahu al-arda. Hadisu Abi Huraira anin Nabi sallallahu alaihi wasallama kala, yace law amana bi asharatun min al-yahudi, da Yahudawa 10 za su yi imani da ni, la amana bil yahudu, da Yahudawa duka za su iya imani da ni. Wannan yana nuna maka da wuya ka gaba Yahuda ya musulunta. Yace da zai samu 10 su yi imani da shi, to lalle in an ce Yahudawa duka za su iya musulunta ba mamaki. To idan ba za a iya samun mutum 10 su musulunta ba, duk Annabi da kanshi, to yanzu kai waye da zaka nuna musu musulunci su shiga? Azzalumai ne, Allah ya yi fushi da su. Shine Allah ce gairil magdubi alaihim waladdallin. Shi yasa Allah ya sake su kawai su yi abin da suka ga dama a nan duniya. Ranan kiyama, inna rabbaka labil mirsad, Allah na nan a madakata yana jiran su. Na'am, babu su'alin nabi, lokaci yayi ko? To mun ji kaɗan kenan daga cikin abubuwan aljanna da me, da wuta da tashin kiyama. Bai kawo na wuta ba ma. Abin da ya sa ƙa'idar littafin dama muka ce hadisan da yake kawo sai wanda Bukhari da Muslim suka yi ittifaki ko? Shi yasa wani lokaci zai kulla babi, saboda babin haka yake a Muslim ko haka yake a Bukhari. Amma a cikin hadisan Bukhari da na Muslim a wannan babin duka, kila ba a samu hadisi ko ɗaya da suka yi ittifaki ba. Saboda haka sai ya kawo, sai ya tsallaka wa'annan hadisan, ba zai kawo su ba, don in ya kawo su sun saba ma sharaɗinsa. An gane ai? Shi yasa wani lokaci ma zaka ga wani babin a Bukhari, in ka zo ka duba Lulu wal Marjan ba za ka gan shi ba, ko babi a Muslim in ka duba ba za ka gan shi ba, saboda in ya zo ba hadisin da ya ittifaki, to sai ya tsallake babin, sai ya je babin gaba, sai ya ciro hadisan da suka abin nan. Wuta kamar in ka karanta a cikin Qur'ani, ita ma tana nan da yawa ko? Amma man sakulat mawazinu fa huwa fi ishatin radiya.
Wa amma man khaffat mawazinu, sai Allah ce fa ummuhu hawiya. Hawiya ai wuta ce. Wa ma adraka ma hiya? Allah ce narun hamiya, wuta ce mai tsananin ƙona. Allah ya tsare mu da wuta. Abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu ladansa, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ba mu lafiya da zama lafiya a Najeriya. Fasubhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.